Kwalina, billahi lazi babu wanda ya rubuta irin abin da nake so rubuta a kwalina, dan ni nawa sai yayi zafi kuma zan daga.
Kai kuma Kashim Shettima mai shan jini, shugaban 'yan Boko Haram na Afirka gabaki ɗaya, don gutsun uwarka kai ma.
Da ranmu muke son su, mu ma da jininmu. Yadda kuke tunanin kuna son madugunku, mu ma muna son su.
Zan shirya zanga-zanga mai zafi a Arewa, cewar Aminu J Town. Babiyana ta caccaki 'yan Kwankwasiyya kan Firdausi. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Aminu J Town Boy ya fito a karon farko inda ya yi magana kan wannan rikici da ake yi na Arewa mu farka. Lalle Aminu J Town ya nuna rashin jin daɗinsa, sannan kuma ya bayyana goyon bayansa ga wannan zanga-zanga da aka fara. Bugu da ƙari ya ƙara da cewa zanga-zanga yanzu aka soma kuma babu ranar denawa sai ran da aka samu 'yanci. Tun bayan wannan rikici dai da ya ɓarke, Aminu J Town ba a ji ɗuriyarsa ba sai yanzu, inda ya ce da ƙyar ya samu ma ya yi wannan bidiyo. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato jama'ar Arewa, kun burge ni. Wallahi ban san da cewa ashe mutanen mu rashin an karar da su wani abu shi yasa wani abun baya faruwa. Kamar yadda wasu suka ɗauki rana ita yau ranar farin ciki, so mu ba ranar farin ciki bane a wajen mu. Rana ce da muke jajanta wa 'yan uwanmu waɗanda suke hannun makiya Allah, don duk wanda zai iya tare kai ya kama ka ya kai ka cikin daji ya wulaƙanta ka ya ce a baka kuɗi, ba masoyin Allah da Annabi bane. Duk wanda zai iya zuwa ya kashe ka don biyan buƙatar rayuwar shi ko don wata manufa, ba masoyin Allah bane. So alhamdulillah, bakin cikin farko da na yi shine da ban samu dama na yi rubutu a jikin kwali na ɗaga ba, sakamakon akwai wanda suka san akwai abin da ya saka ni busy kwana 2, akwai wanda ba su sani ba. So ba kuma zan zo social media in ta faɗa kaza kaza ba, wannan sirri ne na personal na rayuwata. I'm totally busy fiye da duk tunanin mutum. Ko wannan time da kuka na samu ina wannan bidiyon ma, wallahi na squeezing ne har na samu dama na iya daga waya ma ina wannan bidiyon da nake. So alhamdulillah, na ga yan uwa masoya Kirista da Musulmai masu kishin Arewa sun fito, kowa yana daga kwali yana nuna bakin cikin shi da kuma rashin jin daɗin shi sakamakon wulaƙanta yan uwanmu da aka yi, musamman na Zamfara da wasu wajaje. So alhamdulillah, yan uwa, mun ji daɗi kuma muna goyon bayan wannan abin da kuka yi 100%. Inda mu ma 'yan Arewa duk lokacin da wani abu ya faru haka muke fitowa mu nuna rashin goyon bayan mu mu gwamnati, irin yadda ka nuna wa gwamnati cewa baka goyon bayan rashin ɗaukan mataki da ba sa yi. So da yanzu an gane cewa mun san yancin mu, kuma wannan abin da muka yi shine farau, dan yanzu aka fara. A duk lokacin da aka ci mutuncin wani dan Arewa ko aka kashe wani, haka za mu ta fitowa muna zanga-zanga kuma sai an ɗau mataki. To kira da zan yi ga 'yan Arewa, duk wanda san sun saka ido akan wannan abun, ba wai daga independent ya wuce mu daina ba, a'a, yanzu muka fara. Sai an karɓo mana 'yan uwanmu, sai kuma mun ga gwamnatin tarayya daga sama sun yi yunkurin ɗaukan mataki sakamakon wulaƙanta mu da cin zarafinmu da ake. Jama'a, kiran da nake shine ba ana gama independent mu yadda kwalayen ba, mu ma za mu yi. Dan billahi lazi ni a jira ma a ga abin da zan rubuta a kwalina. Billahi lazi babu wanda ya rubuta irin abin da nake so rubuta a kwalina, dan ni nawa sai yayi zafi kuma zan daga. So alhamdulillahi jama'a, musamman Maina Uthman yana ɗaya daga cikin mutumin da ya ankarar da mutane wannan abu. Wallahi Maina mai kishin Arewa ne, kuma mun ji daɗin abin da ya 100%. Wallahi na so in bashi support ko yaushe in yi posting akan wannan abin, amma wallahi I'm totally busy. Wanda suka san me yasa ni busy sun sani, ban da lokaci ne wallahi. Wannan bidiyon ma wallahi squeezing time ne na samu yanzu nake, amma wallahi busy da nake ciki ya wuce ma tunanin mutum. Ba ni da lokacin kaina na minti 10 in ba dai lokacin da zan yi sallah ko wani abu ba. So jama'a yan Arewa, mun ji daɗi, muna goyon baya, kuma mun ji daɗin abin da kuka yi, kuma in Allah ya so ya da mu ma za mu ci gaba da yi. Don ko kun daina dan independent ya wuce, to mu za mu ci gaba da yi. Dama mun saba muna kira ga shugabanni da wasu abubuwa. So Allah ya saka da alkhairi. Ku kuma gidan jaridu, mun ga ko gidan jarida ɗaya babba a Najeriya ba ku buga akan ga abin da yake faruwa ba, to wannan matsalar ku ce. Amma su tsinannin da muke dan su mun san suna gani kuma suna ji. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Duk wanda ke da niyyar cutar da yan uwanmu ko wulaƙanta sa, Allah ka wulaƙanta sa. Allah, duk wanda yake da niyyar ya ga Arewa ta koma baya, Allah ka wulaƙanta sa, Allah ka tozarta shi. Al'umma, mun ji daɗin abin da kuka yi 100%. Ba ma goyon bayan kashe yan uwanmu da ake yi. Akwai insecurity a Najeriya, ba a kula da mu, ba a ba mu hakkin mu, musamman arewacin Najeriya. Wassalamu alaikum.
Barka da dawowa. Babiyana ta caccaki 'yan Kwankwasiyya kan Firdausi da DSS suka kama.
Domin zargin ta'addanci. Wannan abu da ya samo asali ne tun bayan da wata yarinya mai suna Firdausi Abdullahi, wadda take yin TikTok, inda ta wallafa wani faifan bidiyo ta yi zage-zage da ashariya da kuma cewa duk inda ta ga inda shugabanni take za ta saka bom ta je ta yi ƙunar baƙin wake da su. Ga faifan bidiyon inda yarinyar ta yi ɓaramɓarama, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Matsiyata, tsinannu, masu shan jini, 'yan kutumar uba, 'yan shaye-shaye, mahaukata, jahilai. Wannan alƙaliyar da zan ganki ke zan fara kashewa don gutsun uwarki. Shegiya, tsinanniya, kafira. Don ubanki mai siffa alade mai cin kare. Kai kuma Rarara, wallahi sai ka ci ubanka. Wallahi sai ka ci ubanka. Don ubanka in ka isa, ka ba mu adres ɗin inda kake. Wallahi sai mun saka, wallahi wallahi sai mun ɗaura bom mun shiga ya ƙone da kai da mu da kai gaba ɗaya. Saboda kai baka da amfani, matsiyaci, tsinanne, mai ziga zigagge. In Allah ya yarda a duniya sai kun ga ƙarshen ku da ikon Allah tun daga duniya, ba sai an je kiyama ba. Tsinannu, matsiyata, 'ya'yan Allah ba ni. Da haihuwar ku gwara ɓarinku. Kai kuma Kashim Shettima mai shan jini, shugaban 'yan Boko Haram na Afirka gabaki ɗaya, don gutsun uwarka kai ma. Ka shiga taitayinka. Ka gane? Mu ma ba wai shan jinin ne ba za mu iya ba. Za mu iya. To amma me, mu muna tsoron Allahn da ya halicce mu. Shege mai shan jinin mutane. Shi kuma wannan Gawunan, don kutumar ubanka, in ka sake kai ma kai kwatancen inda kake. Wallahi sai na ɗaura bom. Na rantse da Allah mun je na je ya tashi da ni da kai gabaki ɗaya. Shege mai kama da biri. Allah ya karkatar maka da halitta saboda babu alkhairi a tare da halittarka. Mai waskatacciyar fuska, ɗan iska, mazinaci, ɗan shaye-shaye. Kai kuma Ganduje, sai ka ci uban da ya haifi uwar uwarka. Shegu, tsinannu, 'ya'yan iska taɓa.
Barka da dawowa. To bayan ɓullar wannan faifan bidiyo ne sai DSS suka dira kanta, inda suka je suka kama ta, wanda hakan ya jawo cece kuce a social media 'yan kwanakin nan. Sai dai kuma a labaran da muka samu shine Babiyana ta fito ta zazzagi 'yan Kwankwasiyya, domin kuwa ta ƙalubalance su kan su ne suke da alhakin yin wannan abu. Sannan kuma sai dai Babiyana ita ma ta samu suka ga mabiya, domin wasu na ganin saboda ita 'yar APC ce shi sa ta yi amfani da wannan dama domin ta kawo naƙasu a jam'iyyar NNPP ta Kano. To ma sauraro, ga na faifan bidiyon inda Babiyana ta kora bayanai, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kuna son kuna kiran kanku mutane masu daraja, amma ga baki ɗaya ba kwa abubuwan da suke nuna kan cewa ku mutane ne masu daraja. Yanzu wannan yarinya a ce kun barta tana cikin jam'iyyar ku ta fito. Yanzu mai girma Vice President Kashim Shettima bai haifi yarinyar nan ba. Wallahi tallahi na yi imani ga Allah, inda an mai auren wuri ya yi jika da wannan figigiyar kwailar yarinya. Ta fito ta ce wani ɗan shan jini. Kika fito kika ce Rarara in kina da bom a jikinki ya faɗa miki adireshin ki, zaki je ki zama ƴar ƙunar baƙin wake ki ƙone ku mutu. Dama irin ku muna so Allah ya ta tona muku asiri a duniyan nan. Ire-iren ku ba da kuke rayuwa a cikin mu, an jima ku juya ku rinka abubuwan da ba shi kenan ba. Yanzu ke ana neman tsari ga abubuwan da suke faruwa a arewan nan, #BringBackForgosGirls, #EndKidnapping in the north, #EndBanditry in the north da sauransu. Ke kuma fata ma kike ma tukunna a gaya miki inda mutum yake. To fa siyasa ba hauka ba ce, ki sani. Kuma siyasa a duniya ake yin ta, a duniya ake barinta. Kuma wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa gida yake komawa. Kaf a cikin jam'iyyarmu na APC, cikarta da batsewarta TikTokers nake magana, babu wanda zai fito a ce ko me za a bashi a duniyan nan ya kafa Rabi'u Musa Kwankwaso ko kuma ya zagi Rabi'u Musa Kwankwaso a dalilin wani abu, wallahi babu shi. Saboda mu mun tabbatar kan cewa faɗar manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallam naka girmama furfura, wallahi tallahi muna binta. Ta ya za a yi ki fito ki dinga zagan mana shugabanninmu? Saboda me? Mu ma fa ba wai tsoro muke ji ba da ba ma fitowa mu dinga zagin shugabanninku, a'a, saboda mu mun san sun girme mu, kuma wallahi ba tarbiyyar mu bace haka. Kai da kanka baka isa kana APC wai a ce ka fito wai kana zagin manya, baka isa ba, ba za a barka ba wallahi. Kuna abubuwa darajar ku a iya fatar baki take, bata kai zuciya ba. Wannan abu ne da na marasa hankali da jahilai da kuma dabbobi. Kin fito kina ta mai wai Kashim tunda yana shan jini, muna so ki nuna mana a inda Kashim Shettima yake shan jini. Sannan kuma ba za mu yadda ba ki rinka kira mana shugabanninmu yadda muke son su, muke ƙaunar su, da ranmu muke son su, mu ma da jininmu. Yadda kuke tunanin kuna son madugunku, mu ma muna son su. To kawai na fito na faɗa, kar in mun zo mu ma muna yi a ce za a ji haushinmu. Enough is enough, ya isa ka, ya isa. Siyasa ba hauka ba ce, an riga an yi siyasa an gama ta. Ban ga dalilin da zai sa ku zo kuna cin mutuncin shugabanninmu ba. Saboda me? Saboda muna shiru. Kin san a rashin kunya wallahi na haɗiye ki, na haɗiye ki a rashin kunya na gama. Amma ka rinka amfani da ƙwaƙwalwarka da Allah ya baka a matsayinka na ɗan adam. Yaushe za ka zo akan siyasar da an yi ta an gama ki zo kina zagin mutane? Yanzu an zo an kwamushe ki, kin janyo wa iyayenki masifa da bala'i, wai sun fara cewa ne daga sama katanga. A'a, daga sama jannati aka dira cikin gidanku aka ɗauke ta. Da tana rashin mutuncin, tana zagin iyayen mutane da shugabannin mutane, me yasa ba ku hana ta ba? Me yasa ba ku hana ta ba? To muna nema mu ma a kwatan mana yancin mu a matsayin mu na TikTokers na APC da kuke fitowa kuke ci shugabannin mu mutunci a media. Ba mu yadda ba, saboda dama mun faɗa tun ba yau ba, muna faɗa, kuka sake zagin shugabannin mu kanmu sai mun gurfanar da ku, sai mun nemi haƙƙin mu a kotu wallahi. Kuma mun faɗa mun kuma duk wanda ya ƙara fitowa midiya ya zagi shugabannin APC, wallahi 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 sai mun kai ƙaran shi. Inda wani abu kuke takama ku fito ku faɗa. Wannan ai renin wayo ne, wannan renin wayo ne da rashin mutunci. Kuma shiru shiru ba hauka ba ne ba. Ba kuma wanda muke tsoro a cikin midiyan nan, na rantse da Allah. To ya isa haka. In za ku yi musu magana, shugabannin Kwankwasiya, ku yi musu magana. Idan ba za ku yi musu ba kuma mu je zuwa su fito su zagi shugabanninmu, mu ma za mu fito mu zagi naku. Na rantse muku da Allah, in kun ji kun ji, yauwa.